Kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 13 da 11 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji ƙungiyar da ke sa ido kan yaƙin Sudan ta zargi sojoji da kisan ɗaruruwan mutane a wani harin sama da suka kai kasuwa da ke yankin Darfur a yammacin ƙasar. Majalisar Turai ta bayyana fargaba game da matakin da 'yan sandan Turkiyya suke ɗauka kan masu zanga-zangar gwamnati. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin fararen hula ne ke ci gaba da kiraye-kiraye ga gwamnatin mulkin sojan ƙasar da ta ƙara matsa ƙaimi wajen yaƙi da matsalar tsaro, musamman a yankin Tilaberi.
A bar kawo soji wanda za su awa guda su wuce su taya su. A kawo soji su zamna sosai, da abin da zai faruwa suna sani.
Al'ummar Hausawa sukan kakkafa ƙungiyoyin da suke kira masarautu a ƙasashen duniya daban-daban, inda sukan je don aiki ko karatu ko kuma kasuwanci don ba da wato don haɗa kai da taimakon juna. Sarkin Hausawan Amurka ya bayyana inda Hausawan Amurka suka fito.
Yawancin mu gaskiya daga Ghana muka fito. Sannan akwai 'yan Kamarun kaɗan ne, akwai Hausawan Nijar da yawa, amma na Najeriya gaskiya akwai su, an ba su da yawa ne. Hausawan mu na Najeriya ba sa son tafiya su.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan kun saurari labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Ƙungiyar da ke sa ido kan yaƙin Sudan ta zargi sojoji da kisan ɗaruruwan mutane a wani harin sama da suka kai kasuwa da ke yankin Darfur a yammacin ƙasar. Wata ƙungiyar lauyoyi da ke tattara bayanan cin zarafi daga ɓangarorin da ke gwabza yaƙin ta ce jefa bama-bamai a kasuwar Tora kisan kiyashi ne da ya jikkata ɗaruruwan mutane. Bidiyon da aka wallafa a social media ya nuna yadda hayaƙi ya mamaye rumfunan kasuwa da kuma yadda gawarwaki suka ƙone. Ana ci gaba da zargin dakarun RSF da sojojin Sudan da kai hare-hare a yankunan fararen hula. Majalisar Turai ta bayyana fargaba game da matakin da 'yan sandan Turkiyya suke ɗauka kan masu zanga-zangar gwamnati. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan Adam ta ce akwai rahotannin da suka bayyana yadda aka yi amfani da ƙarfi kan masu zanga-zangar waɗanda suke gangami kusan mako guda. Shugaba Recep Tayyip Erdogan ya yi Allah wadai da zanga-zangar. An fara zanga-zangar ne bayan kama babban mai adawa da Mr. Erdogan, Ekrem Imamoglu. Jam'iyyar CHP babbar mai adawa ta ce za ta sauya yanayin zanga-zangar ta, to sai dai ba ta yi cikakken bayani ba.
This could be a tactic because over 90% of the media is controlled by the
Wakiliyar BBC ta ce ta yiwu akwai dabara saboda fiye da kashi 90 na kafafen yada labarai a nan gwamnati ce take iko da su. Kuma tashoshin sun mayar da hankali akan yadda zanga-zangar ta rikide zuwa rikici da kuma yadda aka jikkata 'yan sanda. Shugaban marasa rinjaye a Majalisar Dattawan Amurka Chuck Schumer ya nemi a gudanar da bincike bayan an sanya wani ɗan jarida bisa kuskure a dandalin aikewa da saƙonni inda manyan jami'ai suke tattauna yadda za a kai wa 'yan tawayen Houthi hari a Yemen. Jeffrey Goldberg, editan mujallar Atlantic Magazine, ya ga bayanin sirrin wanda sakataren tsaron Amurka ya wallafa a manhajar Signal. Kakakin Majalisar Wakilai Mike Johnson, ɗan jam'iyyar Republican, ya ce ɓullar tattaunawar na nufin manyan jami'ai na aiki yadda ya kamata. Ya kuma ƙara da cewa gwamnati za ta tabbatar ba a sake samun fitar bayanan sirri ba.
They're playing fast and loose with national security here, and that's going to make us vulnerable. Our enemies are going to see this and they're going to think it's the amateur hour in DC.
Gail Helt, tsohuwar mai sharhi a hukumar leƙen asiri, ta ce suna wasa da tsaron ƙasa kuma hakan zai sa mu zama masu rauni. Maƙiyanmu za su gani, za su yi tunani babu ƙwararru a Washington DC, wannan zai ƙara musu ƙarfin gwiwa har sai sun yi nasara. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Sojojin Isra'ila sun faɗaɗa umarnin ficewa daga Gaza, sun kuma buƙaci dukkan mazauna garuruwan arewacin kan iyaka su fice. Dakarun Isra'ila sun bayyana yadda Falasɗinawa suka harbo rokoki daga teku. Sabon umarnin kwashe mutanen na nufin dubban mazauna Gaza za su sake rabuwa da mahallansu, bayan da sojojin Isra'ila suka sake komawa yaƙin da suke da Hamas mako guda da ya gabata.
Jami'an kiwon lafiya na Falasɗin sun ce akalla mutane 20 ne suka mutu a wani hari da sojin Isra'ila suka kai da asuba a faɗin yankin. An umarci mazauna birnin Andong na Koriya ta Kudu da yawansu ya kai 150,000 su sauya mazauni don kaucewa gobarar daji. An kwashe ɗaruruwan fursunoni daga gidan yarin da ke fuskantar barazana. Gobarar ta ƙone wani wurin ibada mai shekaru sama da 1,300. Gobarar dajin wacce ta fara tun ranar Juma'a na ƙara ruruwa saboda iska mai ƙarfi. Dubban jami'an kashe gobara a Koriya ta Kudu na ci gaba da ƙoƙarin sun kashe wutar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Ƙungiyar da ke sa ido kan yaƙin Sudan ta zargi sojoji da kisan ɗaruruwan mutane a wani harin sama da suka kai kasuwa da ke yankin Darfur a yammacin ƙasar. Hare-haren sama da bama-bamai sun ta'azzara a watannin baya-bayan nan yayin da ake ci gaba da gwabza yaƙin basasa a ƙasar. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Kusan shekara 2 ana gwabza faɗa tsakanin dakarun Sudan da mayaƙan RSF, yanayin da ke ci gaba da ɗaiɗaita ƙasar. Wata sanarwa da ƙungiyar da ke sa ido kan yaƙin ƙasar ta fitar na cewa jiragen sojoji sun kai hare-hare akan kasuwar da ke arewacin Darfur, wanda ya ajalin ɗaruruwan mutane. Wata ƙungiyar fafutuka da ke yankin ita ma ta ba da rahoton kashe gwamman mutane a wani harin bam da aka kai jiya Litinin. Hotunan bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda kasuwar ta tarnike da hayaki. Shaguna sun ƙone, gawaki mutane sun ƙone ƙurmus. Mayakan RSF da ke da iko da kusan duk yankunan Darfur sun ce sojoji ne suka aikata wannan kisan gillan. Sai dai sojojin ba su mayar da martani ba ko da muka tuntuɓe su. Ana dai zargin dukkanin ɓangarorin biyu da kai hare-hare kan mai uwa da wabi a yankunan da fararen hula ke zama. Fada ya barke a Sudan ne a cikin watan Afrilun shekara ta 2023 lokacin da mayaƙan RSF suka kaddamar da hari kan sansanonin jami'an sojojin Sudan, inda suka ƙwace iko da yankuna da dama masu mahimmanci a babban birnin ƙasar, ciki har da filin jirgin sama na birnin. Dubban mutane ne suka mutu a sanadiyar rikicin, sannan an tirsasa wa miliyoyi barin gidajensu inda suke fuskantar matsananciyar yunwa, wani abu da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a matsayin matsalar jin kai mafi muni a duniya.
A gaishe da Umaima Sani Abdulmumin. To daga Sudan za mu je jamhuriyar Nijar, inda fararen hula ke ci gaba da kiraye-kiraye ga gwamnatin mulkin sojan ƙasar da ta ƙara matsakaimi wajen yaƙi da matsalar tsaro musamman a yankin Tilaberi. Hakan ya biyo bayan mummunan harin ranar Juma'a da wasu mutane ɗauke da makamai suka kai kan mutane a masallacin garin Fambita na jihar Tilaberi, bayan da ya sanadiyar mutuwar mutane 44. Tuni dai ƙasashe da dama na duniya suka tir da harin, ciki har da Amurka da Saudiya da Pakistan da kuma Turkiya. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Sanarwar baya-bayan nan ta fito ne daga ƙungiyar Transparency International reshen Niger, wacce ta kira ga gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta jamhuriyar Niger da ta ƙara yawan sojoji a yankin domin kare al'ummomin, kamar yadda shugaban ƙungiyar Maman Wada yake cewa.
A ce an zo an tarda mutane suna sallah ran Juma'a an buɗa musu wuta, wannan abu ba a taɓa ganin irin shi ba, kuma wannan abu ne wanda bai kamata a ce ba ya ƙara faruwa. Kenan ya kamata a yi karatu da shi, a ɗauki mataki ƙwararre, a bar kawo soji wanda za su awa guda su wuce su taya su. A'a, a kawo soji su zamna sosai dingin dugo ga wuri yanda da abin da zai faruwa suna sani, da abin da zai faruwa kuma ana zuwa kai musu a kai ƙara wajen su, da abin da zai faruwa suna iya kare mutane. Wato sai an mai da niyya ga wannan abu. Kenan ya kamata a ce soji ya koma ga aikin shi na soji. Ba soji bai zo yana sai da masara ko shinkafa, wannan ba aikin shi ba ne ba.
Ko baya ga hakan, in ji Mamman Wada, ya kamata a mai da hankali kan matasa waɗanda akasari su ne ke shiga ƙungiyoyin 'yan bindiga.
Mahi yawa ba tsohi ba ne ba ke kai hari, matasan ne ke zuwa suna ɗaukan makamai. Ya kamata a lissafa a ga abu menene ke kora matasa cikin hannun waɗannan 'yan ta'adda. Wato abu ne wanda bai da kyau a yi maganin shi, kamar zaman kashe wando, kamar shaye-shaye da sauransu. Wato duk suna ja matasa suna faɗa cikin hannun 'yan ta'adda. Kuma sai an kula da zuwa da zawa na al'umma, kamar zuwa kasuwanci da sauransu. Kuma su ma.
Sojawan da ke gadin mutane da ke tsaron mutane su ma sai an hore su sosai don su riƙa ma'amala da al'umma, talakawa su yarda da su, su bar tsoronsu, kama su gane da kamar kare ƙasa ce kowa ke yi, wato kowa sai kawo tashi gudunmuwa.
Ta hakan ne kuma ƙasashen duniya ke ci gaba da nuna alhini da aikewa da saƙon ta'aziyya biyu bayan harin na Fambita. Sakonnin baya-bayan nan dai sun hito ne daga ofishin jakadancin Amurka da ke Yamai, wanda ya mika ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda abin ya shafa. Ofishin jakadancin Amurka ya ce yana tare da al'ummar Nijar a wannan lokaci na juyayi. Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif shi ma ya yi Allah wadai da harin wanda ya haifar da mummunan hasarar rayukan da ba su ji ba su gani ba, inda ya Allah wadai da wannan ɗanyen aiki da kakkausan murya. A madadin al'ummar ƙasar Pakistan, in ji sanarwar, yana bayyana goyon baya ga al'ummar Nijar. Shi ma ofishin jakadancin Saudi Arabia a Nijar, a sanarwar manema labaran da ya fitar, ya sake jaddada ƙin amincewa da kai hare-hare a wuraren ibada da ta'addanci da kuma kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba, tare da jaddada ƙin amincewa da tarzoma, tsatsauran ra'ayi da ta'addanci a dukkan nau'o'insu. Ofishin jakadancin ya kuma mika ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda abin ya shafa, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar da ma al'ummar ƙasar baki ɗaya.
Rahoton Tchima Illa Issoufou. To daga Nijar za mu je makociyarta Najeriya, inda hukumar zaɓen ƙasar INEC ta tabbatar da cewa ta karɓi buƙatar yi wa Sanata Natasha Akpoti Uduaghan wadda dakatar kiranye daga jama'ar mazaɓarta. Sai dai hukumar ta ce za ta yi nazari domin tantance sahihancin waɗanda suka saka hannu a kan ƙorafin da kuma bin matakan da doka ta shimfiɗa wajen yin kiranyen sau da ƙafa. A jiya ne wasu daga mazaɓar ɗan majalisar dattawa ta Kogi ta Tsakiya, inda Natasha ke wakilta, suka gabatar da buƙatar ga hukumar, suna masu cewa ba za su iya zama watanni 6 ba tare da wakilci ba. Hajiya Zainab Aminu Abubakar ita ce mai magana da yawun hukumar, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Eh, wannan abu da suka yi kamar za mu iya cewa abu ne wanda dama yana cikin dokoki na zaɓe da kuma dokoki ma na ƙasa, wato constitution kenan na Najeriya. Idan har su mutanen da suka fito daga mazaɓar wakili suka ga kaman baya su yadda ya ce ko wani dalili da za su iya mishi kiranye, to za su iya gabatar da wannan buƙatar tasu a ƙungiyance ga hukumar zaɓe ta ƙasa mai zamar kanta. Wannan kuma abin shine abin da suka yi a jiya Litinin ɗin, suka aike da kaman ƙorafinsu, wakilansu suka kawo hukumar zaɓe, hukumar zaɓe kuma ta karɓa. So akwai tanade-tanade dama da dokoki ya yi na idan hakan ta taso za a bi wannan hanyoyin domin a duba wannan ƙorafin sun a kuma bi musu kadunsu.
To yanzu menene mataki na gaba bayan karɓar wannan ƙorafi?
Eh, mataki na gaba shine dama idan wannan batu ya taso za su kawo kamar mu ce sa hannunsu ko print na waɗanda suka yi rijistar zaɓe a wannan mazaɓar da ake magana a kanta. Za su kawo shi a rubuce su bai wa hukumar zaɓe, kuma sai ya kai kashi 51 na mutanen da suke wannan mazaɓar shine ma hukumar zaɓe za ta iya karɓa. Idan ta karɓa, ita kuma za ta yi aiki a kai. Wato abin da muke kira kamar tantancewa, za ta tabbatar da cewa wa'annan sinatoci ɗin da thumbprint ɗin lalle mutane ne da suka fito daga wannan mazaɓar kuma suna da kati na rijistan zaɓe ɗin. Sun yi rijista domin kaɗa ƙuri'a. Idan ta bi wannan matakin ta tabbatar da cewa eh lalle wannan abin da aka kawo daidai ne, daga nan kuma za ta ci gaba da gudanar da wato sauran ayyukan da ya kamata ta gudanar na wannan kiranye ɗin.
Waɗanne ne sauran ayyukan?
Yi kamar misali za ta je wannan mazaɓar, za a saka rana da lokaci, su wa'annan mutanen da suka sa hannu suka ce suna so su yi kiranyen za su fito su daɗa tabbatar da cewa eh, lalle abin da suke so su yi kenan. Misali kwatankwacin yadda ake kaɗa ƙuri'a in za a zaɓi mutum a kujera, ai hakan za a kaɗa ƙuri'a idan kuma ana so a masa wannan kiranyen. Kuma hukumar zaɓe za ta sanar da duk wato mu ce ci gaba na abin da ake ciki akan wannan batu ɗin.
Wadda ta gabatar da ƙorafin ta ce an samu masu zaɓe kusan 250,000 da suka saka hannu a kan wannan ƙudurin daga cikin 400,000 da ɗoriya, wanda ke nuna sun fi rabi kenan kamar yadda doka take buƙata. Kasancewar INEC ta karɓi wannan ƙorafin nasu kenan sun samu wannan adadin mutanen kenan.
Idan an samu wannan adadi, ai hukumar zaɓe bata tabbatar da cewa wannan adadin lalle na mutanen da suka fito daga wannan mazaɓar da ake magana a kai ba ne. Har sai ta yi bincike tukunna ta tabbatar da haka. Kuma mun faɗa za ta yi duk abin da ya kamata ta yi domin ganin ta yi adalci a cikin lamarin.
Hajiya Zainab Aminu Abubakar, mai magana da yawun hukumar INEC a Najeriya. To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga sashen Hausa na BBC. To har ila yau muna Najeriya. Ƙungiyoyin jiragen sama sun yi barazanar rufe filayen tashi da saukar jiragen sama a faɗin Najeriya daga ranar 31 ga watan Maris. Sai dai idan gwamnati ta cire jami'in kwastam ɗin da ke da hannu wajen cin zarafin daraktan tsaron jiragen sama a hukumar kula da filayen jiragen sama ta tarayya wato FAAN. Haɗakar ƙungiyoyin sun fidda sanarwar haɗin gwiwa tare da bayyana rashin gamsuwa da jami'in kwastam ɗin. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da rahoto.
Wannan mataki da haɗakar ƙungiyoyin ta shirya ɗauka na ƙasa baki ɗaya ya zo domin bayyana wa duniya mahimmancin girmama abokan aiki da kuma tabbatar da hukumomin da suka dace sun yi wani abu domin ya zama izina ga sauran jami'ai da ma'aikata a filin jiragen saman ƙasar. Ƙungiyoyin ma'aikatan a sanarwar da wace ma'aba ya rattabawa hannu ta nuna muddin hukumomin da abin ya shafa suka gaza ɗaukar mataki kan jami'in hukumar kwastam ɗin da ya haɗa da cire shi kan mukamin sato, za su fantsama yajin aiki daga ranar 31 ga watan Maris da ke tafe. Ta ƙara da cewa wannan ba shine karon farko ba, sai ma dai yadda lamarin irin wannan ke tafiya salon alun ba tare da hukuncin da ya dace a ɗauka ba. Saboda haka suka nemi gwamnati ta ɗauki ƙwararren matakai don kauce duk wani mataki da ka iya zama barazana ga harkokin sufurin jiragen sama a ƙasar. Ta sake jaddada cewa hukumomi da kamfanin jiragen sama kar su ji da wai cewa za a waye gari a ranar 31 ga watan Maris ba tare da shaida ma'aikatan filin jiragen sama ba, domin kuwa za su hana komai gudana. Hukumar kwastam ta Najeriya ta bayyana abin da ya faru a rumfar dakon kaya ta NAHCO ta filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke a Lagos, inda aka samu rashin fahimtar juna dangane da safarar kayayyaki da wuraren adana su da ta kai ga rashin jituwa tsakanin jami'in hukumar kula da filayen jiragen sama ta Najeriya da jami'in hukumar kwastam. Kakakin hukumar kwastam na ƙasa Abdullahi Maiwada Aliyu a cikin wata sanarwa da ya fitar ya bayyana ƙudurin hukumar suna jaddada haɗin gwiwa tsakanin hukumomi, inda ya misali da tsare-tsare na hukumar kwastam ta duniya wanda ke inganta yanayin aiki tare da mutunta juna. Hukumar ta sake tabbatar da cewa yana da muhimmancin a kula da ƙa'idojin kayayyakin shige da fice a shagunan ajiya masu lasisi kuma a ƙarƙashin hukumar ta kwastam. Ƙungiyoyin jiragen saman sun yi tsayin daka kan bukatunsu tare da jaddada cewa ba za su ja da baya ba har sai an tabbatar da adalci da kare lafiyar ma'aikatan hukumar kula da filayen jiragen sama ta FAAN. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa daga Lagos a Nigeria.
To daga Najeriya za mu je Amurka. Tun shekaru aru-aru an san al'ummar Hausawa da kakkafa ƙungiyoyin da suke kira masarautu a ƙasashen duniya daban-daban idan sun je don aiki, karatu ko kasuwanci. Irin waɗannan masarautun dai ana samun su har a manyan ƙasashen Turai da Asiya da Gabas ta Tsakiya, balantana ƙasashen Afirka. Yayin wata ziyara da ya kai ƙasar Amurka a makonnin baya, Haruna Shehu Tangaza ya ziyarci fadar Sarkin Hausawan Amurka da ke birnin New York, inda ya zanta da Sarkin Hausawan Alhaji Muhammadu Umaru Daure a jiya, wanda ya fara da masa bayani na tarihin kafa masarautar.
To, hakikanin gaskiya dai tarihin wannan sarauta ta Amurka, da farko akwai wani da ake ce masa Sarkin yaƙin muka bashi daga baya, ana ce masa Ala. To shi ne wanda ya ce ya kyautu mu yi sarautar Hausawa a nan. Da wasa-wasa haka dai sai Allah ya tabbatar da cewa muka samu wato sarkinmu na farko, ana ce masa Alhaji Bature na Gayya, Allah ji kansa da rahama.
A wace shekara kenan?
Shekara 10 baya dai, bayan specify ga shekaru haka, amma shekara 10 baya dai, shekaru 10 haka baya dai. Shi ma Allah mai rasuwa kamar shekara 2 kenan ko 2 kenan da ya rasu. To ya fi shekara 10 dai haka.
Daga nan kuma sai wa ya karɓa daga hannunsa bayan rasuwarsa?
Eh to, bayan rasuwarsa ne hakimai suka ce ni ya kamata a ba. To abin sai ya zo da ɗan gaddama, to amma Allah ya tabbatar da ka san komai, to abin da Allah ya ƙaddarta sai suka ce maimaye wannan gurbi nasa.
Waɗanne irin abubuwa ne ya sa kuka ga ya dace a kafa masarautar Hausawa a wannan yanki na arewacin Amurka?
Abin da ya sa muka ga ya dace mu kafa masarautar Hausawa a nan yanki na arewacin Amurka, muna son mu daɗa ko kuma mu gyara ɗabi'o'inmu na Hausawa da gargajiyanmu da kuma al'adunmu. Wato alal misali, kaga kamar yanzu haka ɗin nan in an haifi muka yi Allah ba mu ƙaruwa nan haihuwa, da muna son in Allah ba mu ƙaruwa ɗan nan da za a haifa a yi ƙoƙarta a sa masa suna na Hausa. To muka gaya ma jama'a dai haka nan, to abin da muke tafiya da yake shi kenan haka yanzu haka duk wannan na ciki, da kuma ɗabi'anmu da kuma al'adunmu na Hausa da duk abin da Bahaushe ke yi muna faraha da wannan, muna ƙoƙari mu assasa shi, mu haɓaka shi, mu haɓaka shi.
Wace irin rawa ita wannan masarauta take takawa wajen inganta rayuwa da ci gaban al'adun Bahaushe a wannan yanki?
Eh to, da yake da aka kafa ta, ta yi ɗan sanyi kaɗan, ta yi ɗan sanyi kaɗan. To daga baya ɗin nan ne Allah ya turo muna kamar irin su Galadima Ibrahim, su ne waɗanda suka tada abin. Wato yanzu nan muke son mu faɗaɗa abin da yake zai zamo abu ne mai muhimmanci da kyau. Kuma Allah ya sa kuma ga ka zo kuma ka ga wannan abu da ya taimaka muna mu ci gaba da yin abin da muke yi, insha Allah.
Wato kenan akwai wasu shirye-shirye yanzu da kuke shirin fitowa da su na inganta rayuwar su Hausawa mazauna wannan yankin?
Eh, ƙwarai da gaske. Domin wani lokaci ka ga an yi Hausa Day, mun hito wannan, an gayyato mutane da kyau, an taho kuwa ƙwarai da gaske. To irin wannan abubuwa duka na da kyau mu fito a gan mu ranar Hausawa, mu zo mu zauna mu yi abin da mutane za su ga lalle a'a Bahaushe Bahaushe ne. Eh.
To yaya zamantakewar su Hausawa take a nan a ƙasar Amurka, musamman a irin ta ɓangaren hulɗarsu da sauran jama'a da kuma ɓangaren riƙo da al'adunsu?
Eh, gaskiya Hausawa suna zaune da kowa lamin lafiya a nan. Kuma yawanci akwai ƙabilu da yawa ba Hausawa ba ne ma, amma Hausa suke. Ya sa muna zaune da su lafiya ƙalau kuma suna daraja mu kamar yadda mu ma muke daraja su.
To ko kuna irin wasu abubuwa kamar na sasanta rikice-rikice, yin shari'a da kuma watakila zama wakili tsakanin gwamnati da al'ummar Hausawa na waɗannan yanki a nan wannan masarautar?
Eh, lalle ka yi wannan tambaya ne mai kyau. To a farko na yi maka magana da na ce masarautar ya yi ɗan sanyi kaɗan. To amma yanzu haka ake faɗaɗa wannan abubuwa. Mu haɗu da gwamnati, shi Galadima Ibrahim shi ne wanda ke jagorantar wannan abin. Muna ƙoƙarin muyi wannan abu insha Allahu.
Ban sani ba ta ɓangaren abinci da kuma sutura ta Bahaushe, yaya al'amarin yake a nan Amurka?
Eh to, gaskiya dai abinci yawancin mu muna cin abincin mu na Afirka. Yanzu haka ma muna da restaurant daban-daban da yake je ka samu miyan tuwo da miyan kuka da tuwon shinkafa da miyan tuwon abun nan gari da miyan kuka duk akwai shi. Sa'an nan kuma sutura, wato yanzu ma za mu ce duk kowa suturan Bahaushe ke sawa. Ba za ka ga wani ko wani iri haka za a ce za a yi wani abu, za a yi wani taro, kowa suturan Bahaushe ke sawa.
Wani lokaci za ka ga a inda Hausawa suka gidandance misali, za ka ga an samu kamar auratayya da watakila kafa wasu sana'o'i da an ka san Bahaushe da yin su a can gida. Ya lamarin yake a nan?
Gaskiya dai nan ga akwai masana'antun da yawa, da yawa, da yawa da aka kafa, amma Kaman alal misali, ka ga mu Hausawa an san mu da fawa, jima su meye duka muna da shi. To amma nan ka san ƙasan Turawa ne, ba ma samu yi irin wannan ayyuka. To amma alhamdulillah dai yawanci muna nan muna aiki kan da kowa ke yi.
Ta ɓangaren abubuwa kamar su noma ko kiwo fa ba kwa taɓawa a nan?
Eh to a'a, nan dai ba ma samun wurin kiwo ko ba ma kiwo a nan ko noma haka, saboda waɗannan abubuwa suna can ɓangaren unguwan Texas su California can nan suke. Kuma yawanci masu yin wannan abubuwa 'yan Mexico ne. Eh, suke irin wannan aiki.
To amma ku ba tunda yake shi ma Bahaushe an sanar mashi da irin waɗannan abubuwa, ba ku ɗan fara gwadawa ba ko tunanin fara gwada irin wannan abu?
Eh to wataƙila sai dai mun kai wannan muƙami, don a nan ma dai ka samu ƙasa da za ka yi wannan abun aiki ne. Aiki ne. Wataƙila Allah ya kai mu wani wannan muƙami za mu yi wannan abu. Amma nan gaskiya aiki ne. Samun ƙasa ba ka yi noma, ka yi gona, ka abun nan eh.
To kamar waɗanne irin sana'o'i ne kenan Hausawa suka fi a wannan ƙasar?
Eh, yawanci dai Hausawa aikin da suke yi ne shine aikin ɗin da ake yi kowa ke yi a nan. Aiki na gwamnati. Akwai sunan America, Nigerian High Commission suna nan wurin wuri da yawa dai haka dai, wuri kaɗan kaɗan dai Hausawa dai. Ka san mu Hausa ba ma tafiya, ba ma zuwa ko ina, muna nan gida zaune. To ka gane ai shiyasa yawancin mu dai aikin da mu da muke nan gaɗin nan aikin da kowa ke yi shi muke yi. To amma ka gani ɗin kamar aikin gwamnati da na kamfani to shi ake yi. Kowane sati a biya ka ko sati biyu. To shi yawanci kowa ke yi.
Kamar kana cewa ka so ka ce kamar kai?
Eh, ni gaskiya na taɓa aikin kaina nake yi. Ni ɗan trader ne.
Ɗan kasuwa ke.
Ɗan kasuwa ne. To ka ga aikina kenan gaskiya. Shi na fi shahara a kai. Yawanci nakan zo, in je ina zuwa Najeriya. Tun Najeriya ba inda ban sani ba. Ina zuwa Jos, ina zuwa Abuja, ina zuwa Sokoto, ina zuwa Benin, duka ina zuwa wurin nan. Saboda aikina shi ke kai ni wurin. Ina zuwa ne in sayo kaya in taho nan in zo in saida. Aikin da nake kenan.
To kamar akwai wasu kuma da suke irin wannan sana'a tare da kai?
Eh, waɗanda na sani suna yi tare da ni a nan su ba Hausawa ba ne. Muna da Senegalawa da 'yan Mali da 'yan Cote d'Ivoire da 'yan Gambia. To tare muke da su haka. Da akwai wani Bahaushe da ke zuwa nan. Akwai Hausawa ma kaman guda biyu, Alhaji Audu Allah masa rasuwa da Alhaji Sale, duk suna nan Obalende, Allah musu rasuwa. To tare muke, su ma suna zuwa nan suna kawo kaya, amma Allah musu rasuwa duka, Allah musu rasuwa. Da wani ɗaya ana ce ma Alhaji Mamman, shi ma Allah mai rasuwa. Shi ma yana kawo kaya nan muna zuwa saidawa. Ka gani da nake ɗin nan na yi America ɗin nan na yi duk kowane jiha. Jiha America guda 50 ne. To na je 22. Jiha 22 duk na san wurin. Kuma tuƙi nake yi in je saboda kan sana'an da nake yi.
Ta sayar da hajoji.
Eh, sada yi.
Hausawan da ke zaune a nan musamman nan Amurka kamar daga waɗanne ƙasashe suka fito?
Yawancin mu gaskiya daga Ghana muka fito. Aƙalla ni haka Ghana aka haife ni, amma mahaifina mutumin Najeriya ne. Mahaifiyata kuma ita ma Bakana ce. Amma ubanta ya zo ya haife ta Ghana, mahaifinta ya zo ya haife ta Ghana. Ka gane duka su muna duk muna da jijiya a nan Kano, ina da jijiya a Kano da Sokoto duka. Eh, amma yawancin da muke nan dai Hausawan mutanen Ghana ne. Sannan akwai 'yan Cameroon kaɗan ne, amma ba su haka da yawa. Hausawan Kamaru da Hausawa, akwai Hausawan Niger suna nan da yawa amma ba su nan kusa, suna can kamar Greensboro, North Carolina, suna nan wurin da yawa Hausawan Niger. Akwai su suna kuma Harrisburg nan ga Pennsylvania, suna nan wurin da yawa Hausawan Niger.
Na Najeriya fa?
Eh to na Najeriya gaskiya, gaskiya akwai su amma ba su da yawa dai. Kamar dai kan da na faɗa maka cewa farko Hausawan mu na Najeriya ba sa son tafiya, su ba sa son tafiya. Ba sa son tafiya. Za in baka wani tarihi. Na taɓa zuwa Chicago ɗan jin yunwa, na ce bari in samu wuri in saya abinci. Sai na gamu da wani ɗan Afirka, na ce don Allah ina son ya gwada min restaurant. Sai ya ce min ga wuri can kaza kaza kaza. Da na je sai na ga 'yan Najeriya ce, kamar mutumin Kalba ce. Na shiga aka na ci abinci suna hira. Sai ni ma na sa baki a kusa waɗanda suka zo cin abinci ɗin suna hira, sai na sa baki. Suka ce a Najeriya na fito, na ce ni Bahaushe ne. Sai kowa ya tsaya yana duba kowa, Bahaushe America. Sai ce a ni Ghana aka haife su. Wai to ka ce. Wai to.
Ka gani, to abin da suka yi muka kira nan ba gaskiya ba Hausawa da yawa ana haka na Najeriya. Kaga amma Hausawan da ke nan ga mu yawanci 'yan Ghana ne da 'yan Togo da 'yan Benin, to mu kenan da yawa gaskiya.
Yaya rayuwar Hausa take ta ɓangaren samun damammaki na tafiyar da rayuwa, musamman ɓangaren neman ilimi? A wasu gurare sai ka ga duk inda Bahaushe yake zaune wani lokaci za ka ga an bar shi a baya wajen irin neman ilimi da kuma kutsawa wajen samun kila dama ta riƙe muƙami da makamantansu. Ya lamarin yake a nan?
Gaskiya wannan na da ƙaranci ƙwarai da gaske. Amma kaga su Yarbawa da Igbo ɗin su suna ƙoƙari kan wannan abu. Amma gaskiya Bahaushe, kamar ka gani haka, na je Bronx Community College, na ƙare har certificate an bani. Na ƙare na je Mid Manhattan wani community center.
Sarkin Hausawan Amurka Alhaji Muhammadu Umaru Daure a jiya a zantawarsa da Haruna Tangaza.